Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai mai iko akan komai da kowa da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru da ke YouTube a wannan aji mai albarka na koyon karatun Hausa a sauwaƙe. Yawwa, don shine yanzu darasi za mu ci gaba aji na koyon karatun Hausa a sauwaƙe. A sauwaƙe. Koyon karatun Hausa a sauwaƙe. Aji na ɗaya. Aji na ɗaya. Darasi na shida. Idan mai sauraro bai manta ba, a wannan aji muna nan a ainihin haruffan Hausa, kamar yadda na yi ma masu koyo bayani dalla-dalla tun a farko. Wayannan muna kiransu da haruffan Hausa. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a ta, ti, to, tu, te a haruffan Hausa ɗin. To yau za mu ɗora daga inda muka tsaya, mu ga ragowar da suka rage mana. Idan mai sauraro bai manta ba, na yi bayani cewa idan muka gama su ko a yayin da muke yin su, in dai har koyon Hausan kake tsakanin kana so ka iya gina magana ko gina kalma har ka kai matsayin da za ka iya gina magana da Hausa, har ka zo matsayin da za ka iya karatun Hausa, to ya zama dole ka iya ko ka haddace waɗannan ainihin haruffan Hausa tun daga a, i, o, u, e har zuwa za, zi, zo, zu, ze. Layi 18 ne, ka fara gane su da kyau. Idan ka fara gane su da kyau, to duk wani kalmar da kake ji ana gina ta da Hausa, mai gaɓa biyu ne, ko kalmar Hausa mai gaɓa uku ne, ko mai dogon layi ne, wato jimla, ko mai gaɓa huɗu ne, to duka irin waɗannan kalmomi za ka ga dai da waɗannan haruffan Hausa da ake koya maka a wannan aji a yanzu, to da su ɗin ne dai ake gina waɗannan kalmomin Hausan. Hatta labaru da kake kallo ana rubutawa, za ka ga dai duk su ɗin ne dai da su ake yi, ake haɗa komai. Idan ya zo maka da ɗauri ne, wannan kuma daban, kaga za ka ɗaure. Idan ya ma zo maka da wani mai lanƙwasa, duk za ka gani. So da haka ga su nan mataki-mataki za mu yi ta bi a wannan aji. Da fatan masu bibiyan mu a wannan aji za su ci gaba da haƙuri, za su ta haɗuwa da abubuwa iri-iri wanda ya kamata su san su kuma su yi ƙoƙari su haddace su. So da haka a yau ina sa ran, insha Allah muna sa ran tunda mun tsaya a ta, ti, to, tu, te, yau za mu tashi a wannan ainihin harafin. Idan mai sauraro bai manta ba, nakan yi babban baƙi a farko saboda mai koyo ya gane cewa akwai manyan baƙaƙe, akwai kuma ƙananan baƙaƙe. To ga ƙaramin baƙin nan, to su ne nakan yi su a daga ciki don saboda mai koyo ya gane manyan baƙi da ƙananan baƙaƙe. Idan mai koyo kalla wannan harafi da kyau, ainihin ita kanta karan kanta wannan ɗin nan gata w ake kiranta, w, w. To idan w ɗin nan har za a sa mata wasalin a, to sai ka yi lissafi, tunda malam ya ce sautinta w, w, to dole ana sa mata wasalin a za ta zama wa. W ana sa mata wasalin i za ta zama wi. Kaga ina kamar yadda na sha faɗa, kowane wasali a sa ma harafi sai ka ji alaman sautin shi ya fito, to da shi ne aka haɗu aka fitar da ma'ana haruffan Hausa. Saboda haka kar a manta, muna nan dai a haruffan Hausa. Wa, muna da wa, kun ga kamar za ka ce a, saboda an sa mata a ɗin ne. Sai w tana da an sa mata wasali ta zama wi. W an sa mata wasalin o ta zama wo. W an sa mata wasalin u ta zama wu. W an sa mata wasalin e ta zama we. Kun ji dai sautin shi ma ɗin e ɗin ya fito. We, e, we, u, wu, o, wo, i, wi, a, wa.
So da haka yanzu za mu bi, zan sake maimaita yanayin samfurin yadda suka zo, daga nan sai mu zo mu karanta su, mai koyo don ya gane su da kyau. Wa, a sa mata wasalin a. To za mu bi a ɗin, sai a haɗa ta da wannan wasalin da harafin wa, wa ɗin nan, shine muka samu wa. Zan sake maimaitawa. A sa mata wasalin i, ta zama wi. A sa mata wasalin o, wo. U, wu. E, we. A, wa. I, wi. A ɗauko o a sa mata ta zama wo. U, wu. E, we. Da fatan mai koyo yana gane bayanin da nake mishi saboda ya fahimci yadda sautin yadda wasulan suka zo a cikin ainihin harafin. To zai taimaka musu wajen saurin gane yadda za su karanta ainihin wannan kalmar da kyau. To yanzu za mu karanta irin yadda aka saba karantawa a haruffansu na Hausa sosai ɗin. Wa, wi, wo, wu, we. Wa, wi, wo, wu, we. Wa, wi, wo, wu, we. To idan na karanta, mai koyo ya karanta kamar muna tare. Wa, wa, wi, wi, wo, wo, wu, wu, we, we. To da fata an gane, ina fata an karanta a yayin da nake karantawa. To yanzu wayanda suka iya karatun Ƙur'ani ko karatun Larabci ba su iya ba, to ga fa fagen su zan sa musu alama. Idan har ka san wannan ita ce wawu. Wawun bilfata za ta ba mu wa. To kaga kawai da kallo za ka ce, a malam fa yana nufin nan layin wa ne. Wawun bilfata wa, shikenan muna da wa, a sa mata wasalin a, a wasalin fata kenan, shi za ta ba mu wa. Wawun bilkisra za ta ba mu wi, to shine wannan wi ɗin. Wawun bidamma mai sautin o za ta ba mu wo, shine wannan wo ɗin. Wawun bidamma mai sautin u, muna da wu. Wawun da madda ko yamala, in kai ɗan Najeriya ne, mukan ce mata yamala. Idan kuma kai ɗan ƙasashen waje ne ko ɗan Saudi Arabia, wannan madda ake ce mata, za ta zama we. To shine muke da wa, wi, wo, wu, we. To da fatan shi wanda ya iya karatun Ƙur'ani bai iya ko karatun Larabci bai iya wannan ba, da fatan shi ma ya gane, saboda dai kullum muna so a tafi tare ne, kar a bar wani a baya. Da fata an gane wannan. To sai mu je ci gaban ƙarishen. Ga babban baƙinta nan. Ya, yi. To ga ƙaramin baƙinta. Ga babban baƙi, ga ƙananan baƙaƙen ita wannan harafi. Ita harafin a karan kanta, ita ma, ita kuma yi, yi. To yi ɗin nan aka sa mata wasalin a, za ta ba mu ya. Yi. Aka sa mata wasalin i, ta ba mu yi. Yi. Aka sa mata wasalin o, ta ba mu yo. Yi. A sa mata wasalin u, ta ba mu yu. Yi. A sa mata wasalin e, ta ba mu ye. Idan mai koyo dai na iya kallo da kyau, zai ji yadda sautin wasalin dai shi ma yake ɓullowa a ciki, ta yadda zai karanta abin shi cikin sauƙi. Yi. A sa mata a, ta zama ya. I, yi. Ana jin sautin wasalin ya fito ko? I. O, yo kenan. U, yu. E, ye. Kowa yana yin haka ne saboda ya gane yadda harafin da wasalin suke aiki duk a ciki, sautukansu yana nuna alaman fitowa a ainihin waɗannan haruffan Hausa ɗin. Muna da ainihin ya, yi, yo, yu, Ye. Ya, yi, yo, yu, ye. Mai sauraro ya ji da kyau, ana sa mata a ta zama ya, yi, a sa mata i ta zama yi, yi, a sa mata o ta zama yo, yi, a sa mata u ta zama yu, a sa mata e ta zama ye. So da haka ina ta maimaita haka saboda mai koyo ya fahimci yadda abin yake idan shi sabon mai koyo ne. Muna da ya, yi, yo, yu, ye. Ya, yi, yo, yu, ye. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga irin yadda ainihin suke dalla-dalla a yayin da ake karanta mishi. So da haka yanzu zan sake karantawa, sai ina sa ran mai koyo shi kuma zai bi ni ya karanta. Saboda su wayannan suna da buƙata a maimaita ba don komai ba saboda mai koyo ɗin ya bi shi ma ya dinga bi yana iyawa. In dai yana bi to zai iya su har ya haddace su insha Allah. Ya dinga yana nunawa kuma yana kallon su. Ya, yi, yo, yu, ye. Ya, ya, yi, yi, yo, yo, yu, yu, ye. Da fatan an bi ni a yanda nake karantawa. To sai mu je ɓangaren wanda suka iya karatun Arabi ko karatun Ƙur'ani ba su iya ba, ba su iya na bokon nan ba, to ga shi mai sauƙi ma. Idan aka yi haka, ya'un ne wannan. Aka yi kusurwa a sa mata ɗigo biyu a ƙasa, shi ta za ta ba mu ya'un. Ya'un bil fataha ya. To gashi nan ga ya ɗin mana. Nan wannan a ɗin kamar an sa mata fataha ne ta zama ya. Nan kamar ya'un ne bil kisra, wato aikinsu ɗaya da wasalin i ɗin Hausa, ta zama yi. Nan ya'un ne misalinta, an sa mata wasalin damma mai wasalin o ta zama yo. Sai ya kamar ya'un ne nan a sa mata damma mai wasalin u ta zama yu. Sai ya'un a sa mata wasalin e, wato ma'ana yamala ko madda, shine za mu samu ye. To da fata an gane ga wanda suka iya karatun Ƙur'ani ba su iya karatun ainihin Hausa ba. To shine zan maimaita ya zama muna da ya, yi, yo, yu, ye. Bari a maimaita, kar a manta dai wannan ya'un. Da ka kalla za ka ce, a, ai wannan layin ya kenan. Ya, yi, yo, yu, ye. Da fata an gane wannan. To sai mu je ainihin harafin Hausa na ƙarshe. Harafi na gaba. Ita kuma wannan babbanta ne wannan, to ƙaramanta kuma takan zo a haka. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga ga ƙaramanta nan, ga babbanta nan, ga ƙanananta nan. To idan ka kalla da kyau za ga ita ce ake ce mata z, z. Amma idan ka yi irin wannan a ciki ba wai ka yi laifi ba ne, ba matsala, amma dai ana nuna dai ƙaramanta ne da babbanta. Z. Z ɗin nan a sa mata wasalin a, muna da za. Z a sa mata wasalin i, muna da zi. Z a sa mata wasalin o, muna da zo. Z a sa mata u, muna da zu. Z a sa mata wasalin e ɗin Hausa, muna da ze. So da haka idan ka kalla da kyau, a, za, za ka ji sautin a ɗin ya fito. I, zi, kamar za a maci i ɗin. O, zo. U, zu. E, ze. Bari mu maimaita, mu fara karanta. Za, zi, zo, zu, ze. Za, zi, zo, zu, ze. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga dai irin yadda ake karanta su gwanin ban sha'awa.
Da fatan za ka dinga bin sautin. Wasu a bisa kuskure idan sun zo karatun sai su manta, sai su ce ma wannan wai ja. Ba ja ba ne, wannan za ne. Za, zi, zo, zu, ze. Zan karanta, mai koyo ya karanta. Za, za, zi, zi, zo, zo, zu, zu, ze, ze. Za, zi, zo, zu, ze. Kada mai koyo ce ma wannan ja, domin wasu na sha da ɗalibai su ce mishi wai ja. Ita ja dai ga yadda take. Wannan ba ja ba ne. Kun ga ko a rubutun ma ai akwai bambanci. Ja da za akwai bambanci. To dole mai koyo ya gane bambancin za da ainihin ja. Za, zi, zo, zu, ze. Da fata an gane wannan. To yanzu za mu zo mu maimaita. Ok, bari ma mai koyo wanda shi ya iya karatun Ƙur'ani ko karatun Arabi, bai iya karanta ainihin wannan harafin Hausan ba. To idan mai koyo kalla da kyau, wannan ita ce zayyun. Zayyun bilfata za. To ga layinta nan, muna da zayyun bilfata za. To daidai yake da ka ce wannan ɗin a ce zayyun ne bilfata za. To fataha yana aiki kamar wasalin a ɗin Hausa, shine muke da za ɗin ma'anan. Sai kisra yana aikin su ɗaya da wasalin i ɗin Hausan nan, shine ya zama zi. Damma, zayyun bidamma mai wasalin o, muna da zo. Zayyun bidamma mai wasalin u, muna da zu. Zayyun da yamala ko madda, muna da ze. To shine idan aka haɗa shi ma muna da za, zi, zo, zu, ze. Kamar yadda mai koyo ya ji. Da fata an gane wannan. Za mu maimaita kamar yadda ya ji aka yi tun daga farko ne bayani dalla-dalla. To dole ne mu yi ƙoƙari mu sake karantawa, mu maimaita, ba don komi ba saboda mai koyo ya gane. Kar a man ya ƙara fahimtar su. Kar a manta, maimaitawan zai ƙara mana daman da za mu samu daman da za mu kalle su da kyau mu haddace su. Idan ka haddace su tun daga A har zuwa za, to fa kai shirin za mu tunkari yadda za mu gina kalmomi a darasi na gaba. Domin tun da mun kammala su tun daga A zuwa za ɗin nan, darasi na gaba insha Allahu za mu tunkari yadda za mu dinga gina kalmomi da su, saboda ka dinga ganin yadda abubuwan yake fita dalla-dalla da kyau. Yadda za ka gani, to in ka haddace su, to sai ka ga abin na fita maka cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Kuma yadda ake gina kalman, za mu ɗauka akan cewa ƙwaƙwalwanka ne ka riga ka zuba su. Sai mu kuma mu rinƙa nuna su a aikace, wato practically, a aikace a gani shin yaya ake ginawan da su, wanda inda ƙwaƙwalwa na suke haka zan yi ashe. To kaga daga nan ka haddace sai ka gane cewa eh, ga irin yadda za ka yi. To saboda haka muna da a ya darasin mu na yau muna da wayannan harufan Hausa guda uku, wanda su ne ƙarshen wayannan harufan Hausa guda 18 da muka yi su. To idan ka kalla da kyau, muna da wa, wi, wo, wu, we. Wa, wi, wo, wu, we. Har na ma mai wanda ya iya karatun Ƙur'ani ko karatun Arabi bai iya ainihin a wayannan ba, to gashi na ɗora mai wawun a nan, na rubuta mishi, saboda da yayin ya kalla shi da kanshi, ko ba na kusa, ko ban ce komai ba a haka, ko ban karanta nan ba, da kanshi zai karanta wayannan layi. Hikiman kenan dama. Shine muke cewa a tsari na karantarwa muna amfani da previous knowledge, wato karatun mutum wanda ya gabata, domin mu yi amfani da shi, ko ilimin da ya sani na baya, don mu yi amfani da shi mu ɗora mashi sabon ilimi da yake so ya fahimta. To shine ma'anan sa wa'annan abubuwan a nan, domin mai koyo ya fahimci abin da muke nufi. Domin duk rana idan na zo darasi nakan ɗora irin waɗannan ko nakan rubuta su a kowane layi, saboda in yi amfani da shi ma wannan wanda ya iya karatun Ƙur'ani ko karatun Arabi, Bai iya karatun Hausa ba, shi ma ya zo a tafi da shi. To shi ne ma'anan waɗannan abubuwan. Muna amfani da ilimin mutum da ya wuce, wato previous knowledge, sai mu ɗora mishi sabon ilimi da ake so ya fahimta. Amfanin yin haka kenan. Da fatan ana fahimta na. To mun gama da wa, sai mu je muna rubuta ya'un. Sai na muka yi ya, yi, yo, yu, ye. Ya, yi, yo, yu, ye. Da fata an gane wannan. Sai mu zo mun rubuta zayyun a nan. Sai na ɗauko zayyun bil fata za. To shi ma dai gashi daidai yake da zayyun ɗin. Muna da za, zi, zo, zu, zi. Za, zi, zo, zu, zi. Da fata an gane wayannan karatu da muka yi yau a wannan darasin mu na yau a wannan aji mai albarka na koyon karatun Hausa a sauwaƙe, aji na 1, darasi na 6, wanda daga shi wannan darasi na 6 muna sa ran darasi na gaba za mu shiga ƙoƙarin amfani da su daki-daki. A yayin da ka haddace su, za mu dinga ɗauko wasu ainihin harafofin Hausa kamar misali ɗaya, biyu, sai mu dinga koyon gina ainihin kalmomi da su. A haka za mu yi ta yi har mu kai ƙarshe su, mu ga inda ake gina kalmomi da su. To da fatan masu bibiya na za su ci gaba da haƙuri da irin yadda abin yake zuwa muku. A yi haƙuri saboda azuzuwan da yawa ne, amma in Allah ya so yadda, da sannu ainihin haƙa za ta cimma ruwa, da sannu matangaɗi zai shiga gora. Allah ya mana agaji ainihin a wannan abubuwa da muke na alkhairi, don muna yi ne domin inganta ko ƙara farfaɗo da darajar ainihin ilimi a duk inda muke. Da fatan masu bibiya na za su ci gaba da haƙuri. Allah ya mana agaji. Da fatan Allah ya sanya mu wannan darasi albarka, kuma Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. A har kullum naku a kowane lokaci, Ashiru Umar. Na gode da irin bibiya da ake min da comment da ake min a wannan tasha mai albarka na Arewa S Moral Lesson Kauru. Idan kai baƙo ne ka haɗu da wannan darasi, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi mana subscribe, ka danna mana like, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna all, kuma wannan zai baka daman ganin dukkan darasin da muka ɗora tun daga farkon wannan aji, tun daga farkon darasi a wannan aji, a darasin farko har ya zuwa inda muka tsaya za ka gani. Kuma da yardan Allah, da zarar na ɗora sabo, insha Allahu YouTube ɗin za su nuna maka alaman an ɗora. Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Na gode.